Iyakance mata. Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan tsari ne na ubangijin nan wanda yake mabuwayi, al'alim, wanda yake masani. Kaga wannan tsarin na rana ta fito ɗin nan, idan ta fito ba tsayuwa take ba, tafiya take, tana tafiya, tana tafiya har lokacin da za ta je faɗuwa, kamar yadda muke cewa sai ta faɗi, sai ya zama to ba maganinta. Idan ta tafi ɗin nan, wannan ayar tana ba mu labarin cewa tana tafiya wani wuri ne wanda Ubangiji ta'ala ya iyakance mata, shine mustaqarrin laha, wani wuri wanda Allah ta'ala ya iyakance mata. Hadisi ya tabbata a cikin sahihai, hadisin Bukhari da Imam Muslim, hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallama da Abi Zarrin hina garabati shams. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan rana ta faɗi ta ɓace, sai manzo Allah ya ce ma Abu Zar: a tadari aina tazhabu? Sai ya kai Abu Zar, ka san inda wannan ranar ta tafi da ta ɓace? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai Abu Zar ya ce Allah da manzansa ne suka sani. Qala, sai manzan Allah ya ce innaha tazhabu fa innaha tazhabu hatta tasjuda tahta al'arshi fa tasta'dhinu fa yu'dhanu laha wa yushaku an tasjuda fala yuqbal minha wa tasta'dhinu fala yu'dhanu laha, yuqalu laha irji min haythu ji't fatadlu min maghribiha, fadhalika qawluhu ta'ala wash-shamsu tajri limustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Sai manzon Allah ya ce mishi idan ranar nan ta tafi ta faɗi, fa innaha tazhabu, takan tafi ta tafiya hatta tasjuda tahta al'arshi, har sai ta je ta yi sujjada a bakin al'arshin Ubangiji. Idan ta yi sujjada ɗin nan, fatasta'zinu, sai ta nemi izini, fa yu'zanu laha, sai a bata izini, wa yushaku an tasjuda fala yuqbal minha. Haka za ta neman izini, ƙarshe dai sai a ce mata irji, ki koma, min haisu ji'tu, daga inda kika zo. Fatadala'u min magribiha, washe gari sai uganta ta fito ta yamma, ta gabas. Afwan, za ta nemi izini, izinin da za ta nema shi ne a ba ta izini ta fito daga yamma, wanda wannan alama ne na tashin duniya, sai a ƙi ba ta izini. Kullum in ta je ta faɗi ta yi a gaban al'arshin Ubangiji ta yi sujada, sai ta nemi a ba ta izini ta fito ta yamma, sai Allah ya ƙi ba ta izini. Haka za a yi ta yi har zuwa ranar da Allah ta'ala zai ba ta izini, sai ta fito ta yamma, wanda wannan yana daga cikin manyan alamun tashin duniya. Da manzan Allah ya faɗi haka sai ya ce fa zalika qauluhu ta'ala, wannan shine ma'anar Allah ta'ala da ya ce alqur'ani wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Da haka wannan hadisin da wannan ayar suna tabbatar mana cewa rana in ta fito tana tafiya tana gudu zuwa wani wuri inda Allah ta'ala ya iyakance mata, shine matabbatar ta din. Idan ta je wannan wuri za ta tafiya har ta je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, a nan za ta faɗi ce sujada, ta nemi izini a ba ta izinin fitowa daga yamma. Allah ya jinkirta ba ta wannan izinin, a umarce ta ta fito ta inda take fitowa, shine ainihin ta gabas. To ranar za a ba ta izini sai ta fito ta yamma, wanda wannan alama ne tashin duniya kamar yadda muka faɗa. To a nan abin da Ubangiji yake so mu yi la'akari da shi shine tsarin wannan rana a kan shi na kullum za ta fito te wannan doguwar tafiya, ta je ta faɗi, gobe ta fito, jibi ta fito, ba fashi, da rana da zafi tana fitowa, da sanyi tana fitowa, da damuna, kullum rana sai ta fito ta gudanar da wannan aiki wanda Allah ta'ala ya dora ta akan shi. Ubangijin da ya dora wannan tsarin a haka, To shine wanda ya cancanci abota mashi. Mun fahimci wannan? To bayan wannan ayar sai kuma aya ta wata. Allah ya ce mi wal qamara.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Haka shi ma wata qaddarna lahu manazila, mun kaddara masa masaukai inda yake sabka a kowace rana. Shine malamai suka yi bayanin cewa shi wata Allah ta'ala ya kaddara mashi, mana ya tsara mashi manazil, waɗansu wurare wanda ake cewa masabkai. An ce 28 manzilan, masabkan nan guda 28 ne, fi 28 laila in kana 29 yawman. Idan watan nan kwana 29 zai yi, to zai sabka a masabkai 28. A rana ta 29 sai ya bace, ba za a gan shi ba. Sai washe gari sai ya fito ɗaya ga wata, sai ya dawo masabki na farko. Haka yake sabka a masabkai. Idan kwana 29 wata zai yi, yana da masabkai 28 kenan. Idan watan nan kwana 30 zai yi, yana da masabkai 29. A na 30 sai ya bace, ba za a gan shi ba. Mun fahimci wannan? To haka zai fito, masabki na farko yana ɗan ƙarami, masabki na biyu yana ƙara girma, masabki na uku yana ƙara girma. Haka zai dinga girma har sai ya kai masabki na 15, 13, 14, 15, sai ya ida cika da girmansa, ya ida kammala da haskensa. To bayan nan kuma sai ya ci gaba da raguwa, ya ci gaba da raguwa. Shine Ubangiji ta'ala ya ce hatta ada, har sai daga ƙarshe watan nan ya koma kal urjunil qadim, kamar tsohuwar zarbar dabino. Dabino shine wannan ice na dabino inda 'ya'yan suke fitowa. Idan ya tsuha, an ciro shi ya ɗan kwana biyu a ƙasa, za a ga ya ɗan yi bendin haka, to sai ga ya ba da shape kamar ɗan ƙaramin wata haka. Mun fahimci wannan? To zai koma kamar haka. Shi ya sanya za a ga wata lokacin da yake sabon fitowa yana ɗan ƙarami, yana ƙara girma. Daga lokacin da ya da cika kwana 15, 16, 17, to kuma sai ga yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, sai ya koma kamar yadda yake fitowa lokacin yana ɗan ƙarami. Daga nan sai ya ɓace ma gaba ɗaya, kwana ɗaya sai a daina ganinsa. A washe gari kuma sai ya fito ɗan ƙarami, haka kuma zai zo ya ci gaba da girma. Haka ake yi duk watan Allah. To shi ma wannan tsarin da Ubangiji ta'ala ya ɗora wata a kan shi, tsari ne wanda cikinsa akwai aya da ke nuna cewa wannan abin da ke faruwa ba kicibis ba ne ba, ba coincidence ba ne ba, tsari ne na Ubangiji. Wane ne wanda ya tsara haka? Shine Allah. To Ubangijin da ya wannan tsarin shine kuma Ubangijin da ya cancanci abota masa. Allah ya samu dace. Sai Allah ce mai gaba.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
Da haka Allah ya ce
وكل في فلك يسبحون.
La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahu. Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, ba zai yiwu ba lishamsu ga ita rana an tudrika al-qamara, ta riski wata ta cin mashi. Ba zai yiwu ba wannan. A ce wata ya fito, rana ta fito, sun haɗe, wannan ba zai yiwu ba. Saboda ni saboda ai kowa Allah ya tsara mai hanyarsa wanda yake bi daban. Haka Allah ce ba za su taɓa haɗuwa ba. Walan lailu sabiqun nahara, haka nan dare ba zai riga yini ba. Shine awannin yini ba su ƙare ba sai kawai dare ya shigo. Haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kamar yanzu kawai a ce sai mu ga dare, ai ba zai yiwu ba. Dole sai rana ta ƙarasa, ta je ta faɗi, sannan sai gari ya duhu. Allah ya ce wa kullum fi falakin yasbahun, kowannensa yana gudana ne a ainihin cikin falakinsa.
A cikin orbit nashi wanda Allah Ta'ala ya kaddara mashi. Kaji wannan shine system ɗin yadda al'amarin rana da wata yake gudana dangane da fitowarsu da kuma bacewarsu. To wanda ya wannan tsarin, kuma tsarin nan yake gudana, bai taba wargajewa ba daidai da kwana ɗaya ko kwana biyu. To Allah Ta'ala da ya wannan tsarin shine wanda ya cancanci abota masa. Da haka rana da wata ayoyi ne na Ubangiji wanda suke nuni zuwa ga samuwar Ubangiji. Wa min ayatihi al-layl wan nahar. Haka dare da yini su ma ayoyi ne na Ubangiji wanda suke nuna samuwar Ubangiji da kuma cancantar abota masa. Mun fahimci wannan? To sai Allah ce mai a gaba.
وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Ga wata ayar nan. Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna zuriyatahum fil fulkil mashhun. Yana daga cikin ayar Ubangiji wadda take nuni zuwa ga zamuwarsa, anna hamalna zuriyatahum. Allah ya ce mu mun ɗauki iyayensu. Zuriya a nan iyaye ake nufi, shine mutanen lokacin Annabi Nuhu. Ai su ne iyayen ko na biyu, domin bayan an yi ruwan tufa da duk wanda bai cikin jirgin ruwan nan sai da ya halaka, sai da ya zama duk duniya ba wani mai rai sai waɗannan mutane wanda ke cikin jirgin ruwa. Da haka su ne bayan sun fito suka ci gaba da rayuwa, suka ci gaba da samar da 'ya'ya da jikoki har abin ya kawo gare mu. Kaga su ma sun zama mai sun zama iyayenmu kenan. Da haka Ubangiji ya ce aya ce ga mutane, anna hamalna zuriyatahum, mu mun ɗauki iyayensu fil fulkil mashhun, a cikin wata jirgin ruwa wadda take mashhunin, cike da mutane da dabbobi, wanda Allah Ta'ala ya umarci Annabi Nuhu da ya ɗauka cikin wannan jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwan shi kan shi aya ce. Annabi Nuhu ya yi ya haɗa shi da umarnin Ubangiji, kamar yadda muka karanta a can baya. Da ya haɗa shi, ruwan tufa da ya fara fita, sai Allah ce ya shiga da shi da wanda suka yi imani. Aka ba shi umarni ya ɗauki waɗansu nau'uka na dabbobi, ya ɗauko ya saka cikin wannan jirgin ruwa. Ruwa ya ci gaba da fita ta sama da ƙasa, sai da komi ya lalace na duniya, ruwan da ya cinye shi, amma ban da wannan jirgin ruwan. Wannan ba aya ba ce ba? To Allah ya ce wannan ita ma aya ce, mun ɗauki iyayensu a jirgin ruwa, aka tseratar da su, ba su halaka ba. Bayan ruwa ya janye suka fito suka ci gaba da rayuwa. Wa khalaqna lahum.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Allah ya ce wa khalaqna lahum, sannan kuma mun samar musu, su ‘ya'yansu ɗin kenan, min mithlihi, kwatankwacinsa, kwatankwacin wancan jirgin na Annabi Nuhu. Allah Ta'ala ya samar mana shi tun daga wancan lokacin har yau. Jirgin ruwa kenan ko ana amfani da shi, mayar kabun, wanda suke hawa don yin tafiye-tafiyensu da ɗaukar kaya. Bayan wancan jirgi na Annabi Nuhu aya ne, to sauran jiragen ruwa wanda mutane suka ci gaba da samarwa a bayan ƙasa su ma ayoyi ne. Ka je ka kalli jirgin ruwa kawai, za ka san iko ne na Ubangiji. Irin kayan da yake ɗaukowa amma bai nutsewa. Idan ka je bakin teku ka ɗauki ɗan dutse ɗan ƙarami haka, in ka jefa mi zai yi? Nutsewa zai yi. Amma ga jirgin ruwa ya ɗauko drum drum ko tons na man fetur, na kaya, na duk wani irin sinadarin kayan da ka san ana ɗauka. Wani jirgin ruwan in zai yi lodi sai a yi wata 6 ana sanya mashi kaya. In ya zo ya tsaya sai a yi wata 6 ana sabke kaya a cikinsa. Amma kuma shi ya hau ya tafiya mai tsawo a guje, Allah ya bar shi yana tafiya a saman ruwa bai nutse ba. Wannan aya ce ko ba aya ba ce ba? Aya ce ta Ubangiji. Domin idan ka ce nauyin ne ke sanyawa bai nutsewa, me yasa dutse ya nutse? Na? Yawa mutum ba da ya taka shi ma sai ya kasa. Amma shi me yasa jirgin ruwan bai kasa ba?
Ba ikon Allah ba ne ba wannan? Ba wanda zai gaya ma komi ne, iko ne na Allah kawai. Wannan ma aya ce wadda ke nuna samuwar Ubangiji. Allah ya ce mi?
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Ka gani, Allah ya ce wa inna sha nugriquhum fala sarika lahum wala hum yunqadun. Allah ya ce idan kawo mun ga dama, nugriquhum, sai mu nutsar da su, fala sarika lahum, idan muka nutsar da su ɗin nan kuma babu wani mai taimako gare su, wala hum yunqadun, kuma babu wanda zai iya kuɓutar da su daga wannan nutsewar. Kaga kuma nan ma wata aya ce. In Allah ya ga dama kuma jirgin ruwa yana tafiya sai ya haɗari. In yi haɗari me zai faru? Sai ya nutse. Kuma idan ya nutse ɗin nan, ba wata dabara ta ɗan adam da za ta so ta ceto waɗannan mutanen daga nutsewa, ta kuɓutar da su, babu. Ana ji ana kallo kuma sai ya nutse da mutane su halaka. In kuma ya ga dama sai ya bashi ya tafi duk inda zai tafi, bai nutse ba. Duka biyun nan da ke faruwa da ikon Allah ne, ba ko insin ba kicibis ba ne ba, tsari ne na Ubangiji. Mun gane? Da haka rahamar Ubangiji ne ta sa Allah yake barin sai ya tashi ya je inda zai tafi. Da haka Allah ya ce illa rahmatan minna.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Muna barin su jirgin ruwan nan yana tafiya ne bai nitse ba face dan rahama daga gare mu, wa mata'an ilahin, kuma dan mutane su amfana su ji daɗi da wannan ƙyalewar da aka yi musu, ilahinin, zuwa wani lokaci. Da haka kun ga wannan ma rahama ce, sai mu gode ma Allah. In ka je waɗansu ƙasashe za ga sun fi amfani da jirgin ruwa sama da ma jiragen sama da kuma jiragen ƙasa. Kun fahimci wannan? Yanzu kawai aikin hajji da ake zuwa, masu zuwa ta jirgin ruwa sun fiya akan masu zuwa ta jirgin sama. Ashe kaga har yanzu ana amfani da shi kamar yadda ya kamata, kuma rahama ce ta Ubangiji. Kuma duka wannan dan ya nuna maka cewa akwai Ubangijin da ya wannan tsarin. To duk da wannan ayoyin da Allah ya dinga ba da misali da su, amma kafirai in an ce a zo a imani ba su yi imani. Shine Allah ya ce wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu, su kafirai kenan, ittaqu ma baina aydikum, ku ji tsoron abin da ke gabanku, min azabin duniya, na azabar duniya, wa ma khalfakum, da azabar da za ta zo nan gaba, min azabil akhirati, azabar lahira kenan. Ku ji tsoron wannan azaba, la'allakum turhamun, ko kun samu rahamar Ubangiji. Kaga idan aka yi musu wa'azi, aka tsoratar da su cewa saban Allah da bijire mashi yana jawo bala'i a bayan ƙasa, to ku ji tsoron wannan. Saban Allah da zunubai suna jawo mabawa bala'i ranar lahira, a ji tsoron wannan, don a samu rahamar Ubangiji a nan duniya, a samu rahamar Ubangiji a gobe kiyama. Wanda aka ce wannan gata aka yi mai ko cutar da shi aka yi? Gata aka yi mashi. Amma duk da wannan ba zai sanya su imani ba. Kaga an yi wa'azi bai yi ba, to sai a zo da ayoyi. In an zo da ayoyi kuma me zai faru? Wa mata a tihim.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa mata a tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridun. Kuma babu wata aya daga ayoyin Ubangiji da ta zo musu Face sai sun zama masu bijire mata. In ayar ta zo kuma kaga an yi wa'azi sun yi amsa, an turo aya kuma su yi watsi da ita. To wanda aka yi wa'azi bai ɗauka ba, aya ta zo bai ɗauka ba, ya za ka yi da shi? Su ne san farko Allah ya ce ya rubuta musu kafirci, ba da za a yi da su. Da haka wani za a ga duk wa'azin da za a yi ba zai imani ba. Wani duk irin ayar da zai gani ba zai sanya ya sadu da ba ya karɓi musulunci ya yi imani, ya gwammace ta tafiya akan kafircinsa. To kaga wanda ka gani haka, to wannan baya da rabo kenan. Allah ya ce wa idza qila lahum anfiqu.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه، من لو يشاء الله أطعمه، إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Allah ya ce wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladina amanu anud'imu man law yasha Allahu ad'amahu in antum illa fi dalalin mubin. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar domin Allah, mimma razaqakumullah, daga cikin dukiyar da Allah ya baku, ay min malihi alladhi ja'alahu fi aydikum, ku ciyar daga dukiyar da Allah ya sanya a hannunku, wa antum wukala wa alaihi, ku wakilai ne. Ku ji wannan bayanin. In aka ba mutum dukiya, dukiya nan ta wace ce? Ta Allah ce. Shi da aka ba wakilci aka ba shi, yi kaza da ita, yi kaza da ita, yi kaza da ita. In yi wannan abin da aka jibinta masa, shikenan ya biya haƙƙin dukiya. In bai yi ba kuma Allah ta'ala zai tambaye shi gobe kiyama. Ashe dukiya asalinta ta Allah ce. Da haka Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu anfiqu mimma razaqakumullah, ku ciyar daga abin da Allah ya azarta ku. Da aka ji wata falsafa ta su. To yanzu mu a aqidar mu ke ciyar da mutane? Na ba Allah ke ciyar da mutane ba? To sai na ce da Allah ka ciyar da wani, sai ka ce min ayo, ba ka ce Allah ke ciyar da shi ba, Allah ya ciyar da shi mana. Kun fahimci falsafar su? Ai tunda Allah ke ciyar da kowa, to don me za ku ce mu ciyar fi sabilillahi kuma? A bar su mana, Allah ya ciyar da su. Ba kun ce Allah ke ciyarwa ba? Da haka ku kun zama rudaddu ma kenan. Haka ba suke cewa mu'mini an ce su ciyar. Wa idza qila lahum, idan an ce musu anfiqu mimma razaqakumullah, ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku. Qala alladhina kafaru, sai waɗanda suke kafirta, lil ladina amanu, su ce wa mu'mine masu imani, anud'imu man law yasha'u Allahu ad'amahu, yo kun ce mu ciyar da wanda in Allah ya so zai ciyar da shi? Wannan wace irin magana ce? In antum illa fi dalalin mubin, lalle ku ne ba kan komai kuke ba face kuna wani tafarki ne na batattu. Mun gane, wai mu'minan suke ce, wai kafiran suke ce mu'minai sun bace dan sun ce a ciyar fi sabilillahi, domin su a ganin su a bar wannan mutum nan mana Allah ya ciyar da shi. Kaga wannan maganar babu hankali a cikinta, domin da aka ce Allah na ciyar da mutane, abinci yake kawo musu? Ba abinci yake kawo musu ba. In ka tashi ka nema, sai Allah ya buɗa ba, sai ka samu. Waya baka? Allah. Idan sana'a kake yi, don ka gane Allah ke ciyarwa, kana yi zuwa ka buɗe sana'arka tun daga safe har dare ba wanda ya zo ya saya. Gobe haka, ji ba haka, kayan sai su lalace. Me ya faru? Allah bai kawo ba. Shi yasa ko shi dan kasuwa wa yake cewa, sai ce Allah ya kawo ciniki. To Allah ba yana kawo mutane abinci ne directly ba, indirectly yake ba su abincin ta hannun wani.
Da haka idan an ce ka ciyar da wani fi sabilillahi, ana nihin yanzu kai ka zama sababin samun shi. Amma asali wa ya bashi? Allah ya bashi. Mun gani? Waɗansu magabata da suke da ƙarfin yaƙinin Allah ke badawa sun sha jaraba wani abu makamancin wannan, sai ga kuma an dace da sun samu. Da haka mu zama masu ƙarfin yaƙinin cewa Allah ke azartawa, insha Allah ta'ala za mu samu daga wajen Allah dan Allah ya azarta mu duniya da lahira. Na'am. Waya quluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waya quluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina. Idan aka ce musu can baya ba an ce a ji tsoron yinin, a ji tsoron azaba ta gaba ba, ranar lahira kenan. So a kullum ana musu bayani ranar lahira, ranar lahira. To shine wai kuluna sai suna cewa mata hadal wa'adu, wai shi wannan alkawarin na tashin duniya da ake cewa yaushe ne? In kuntum sadiqina, in dai da gaske akwai shi ku faɗi ranar. To ya san ranar balle a faɗa? Amma gaskiya ne ko ƙarya? Gaskiya ne. Shi yasa sai Allah ya ce saurin me suke yi? Su yi haƙuri, in ya zo ba wani lokaci ne ba mai tsawo wajen tada duniya, ƙaho ne kawai za a busa kowa ya mutu. Allah ya ce ma yanzuruna.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Allah ya ce ma yanzuruna, ay yanzuruna illa sayhatan wahidatan. Duk wannan cewa da suke yaushe ne, yaushe ne, ba fa wani abu suke jira ba face busawar ƙaho ƙwara ɗaya tal. Shikenan duniya ta zama tarihi. Shine fa abin da suke jira. Ta'khuzuhum wa hum yakhisumun, wanda shi wannan busar ƙahon zai riske su, wa hum yakhisumun, alhali suna cikin hayaniya ta rayuwa. Amma me zai zo? Ba wai gida za a je a kwanta ba ana jira ya zo, a'a, ana activities, ana hidindimu na duniya. Mai saidawa yana saye, na jirgin sama yana jirgin sama, mai tafiya a mota yana tafiya a mota, mai gona yana gona yana shuka, ɗan kasuwa yana kasuwa, kasuwa tana ci ana hada-hada. Sai kawai a ji busar ƙaho, shikenan. To wannan abin da aka ce zai zo, har ka zo kana cewa wai yaushe ne? Ba dai sai kai ta haƙuri kai ta saurare ba, tun da an ce zai zo ai ka san zai zo. Allah sa mu cika da imani. Allah ce ne
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Fala yastadiquna tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Idan an yi busar, fala yastadiquna tawsiyatan, ba sa samun damar yin wata wasiya. Wala ila ahlihim yarji'un, ko gida ma ba za su samu damar komawa ba. Dan manomi ya fita ya ce gona sai a busa ƙaho, zai dawo gida? Sai dai a haɗe can lahira da shi da 'yan gida. Da haka ko gida Allah ya ce ba za su dawo ba. Su tashin duniya zai zo mutane suna cikin hidindimunsu da hada-hadarsu. Ɗan adam da aljani shi ne yake rukun ranar lahira zuwanta sakwa-sakwa. Amma hadisi ingantacce, manzan Allah ya ce duk dabbar da ka sani idan Alhamis ta zo hankalinta tashe yake, saboda dabbar nan ta san cewa an ce ranar Juma'a za a yi tashin duniya, amma wace Juma'ar ba wanda ya sani, amma tabbas abin zai faru ranar Juma'a ne. Idan Alhamis ta zo sai su kasa samun natsuwa, hankalinsu ya tashi, suna zillimi ko gobe ne Juma'a da za a yi tashin duniya. Manzo Allah ya ce mutum da aljani ne kawai ba ruwansa, za ta hidimarsa, saboda shi bai damu ba. Za ka mu dinga kulawa da wannan rana. To idan aka yi wata sabuwar busar kuma sai mutane su tashi.
Da haka annafka guda biyu ce, kamar da waɗansu malamai suka ce. Za a yi busa ta farko, ita ce ta tashin duniya, kowa zai mutu, kowa illa man sha Allah, sai waɗansu 'yan tsiraru wanda Allah ba zai so su mutu a lokacin ba. An ce waɗansu manya ne cikin mala'iku, kamar mala'ika Jibril, kamar mala'ika Israfil da shi malakul maut. Ƙarshe su ma one by one Allah zai sanya a zana. Idan aka mutu ɗin nan ba halitta sai Allah, dan dama shi bai da farko balle ya ƙarshe. Za a zauna a haka gwargwadon yadda Allah ya so, gwargwadon yadda Allah ya so. To sai a tada mala'ikan nan mai busa ƙaho, shi za a fara tada, sai a bashi ƙaho a ce ya sake busawa. Idan ya sake busawa, to shine sai ga mutane suna fitowa daga cikin kaburburansu, wani bisa wani, yadda ka san fari ko shinge in suna fitowa daga raminsu, haka za a ga mutane ana ta fitowa, ba mai riga ba mai wando, ana tafiya wajen Ubangiji. Da haka tashin duniya gaskiya ne. In an mutu kuma za a daga duniya, mutane za su sake dawowa su yi wata rayuwa ba irin wannan ta duniya ba. Wanda ya sa'a ya samu aljanna ya dace, Allah ya samu dace. Wanda ya rashin sa'a bai samu aljanna ba ya taɓe, taɓewar da ba wanda ya taɓa yin irin ta sai shi. Da haka mu ƙara jin tsoron Allah, ‘yan uwa musulmai, mu san cewa wannan rana tana nan tafi. Mun gane? To lokacin da za a fito ɗin nan, mai mutane suke cewa? Ƙalu.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Na Allah ya ce ƙalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Sai suna cewa ƙalu, sai 'yan aljanna kenan masu abin ga, suna cewa ya wailana, kai can mu, man ba'athana min marqadina, waye tayar da mu muna bacci mu muna hutawa? Sai a ce hadha ma wa'adar Rahman, wannan ita ce ranar da Allah ya yi alkawari tana nan tafe. Wa sadaqal mursalun, manzanni da suka zo mana da bayanin ta kuma sun yi gaskiya. Manzanni sun yi gaskiya. To sai Allah ya ci gaba da bayanin yadda wannan busa take. Allah ya ce mai in kanat.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Allah ya ce ita wannan busa ba wata busa ce wadda za a dinga yi ta yawa ba, a dinga busa pipi pipi, a in kanat illa sayhatan wahidatan, busa ce kwara ɗaya, busa ce kwara ɗaya tal. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Allah ce sai ka gansu gaba ɗaya, mutane da aljannu, an tattara gaban Ubangiji da wannan busar guda ɗaya. Kowa zai ji ta kuma kowa zai ɗaga, yana fitowa kawai sai ya nufi wurin da za a tattaru. Me zai faru wannan ranar? Fal yawma.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Fal yawma, a yau, la tuzlamu nafsun shay'an, ba za a zalunci wata rai ba, shay'an, wani abu komai kankantarsa. Sannan wala yujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a yi musu sakayya ba face sai da abin da suka aikata. Ba za a zalunce ka ba a ce ka yi abin da baka yi ba, amma ba za a yi ma sakayya ba kuma sai da abin da ka aikata.
Ba shine adalci ba? To shine abin da za a tabbatar ranar alkiyama. Shine hisabin da ake cewa kowa zai tsaya gaban Allah, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wani hadisi cewa za ka tsaya gaban Allah daga kai sai Ubangiji, ba na uku a wurin. A nan Allah zai ma tambayoyi. Wannan rana ba abin tsoro ba ce ba? Abin tsoro ce. Shi ya sanya yana daga cikin addu'o'in da manzan Allah yake yawan yi a tahiyarsa ta ƙarshe, yakan ce Allahumma hasibni hisaban yasira. Ka gani shi manzan Allah bai da matsala, amma dan ya karantar da mu yana yawan yin wannan addu'ar, yana cewa ya Allah kai man hisabi, hisabi mai sauƙi. Menene hisabi mai sauƙi? Duk wanda ya tsaya gaban Allah, Allah ya ce kai ne kai kaza, to wannan hisabin ba mai sauƙi ba ne. Afuwan, kai ne kai kaza shine hisabi mai sauƙi. Dan aka ce kai ne kai kaza, sai ka ce eh ni ne. Kaza hawaye shi ni ne. Wannan ai da sauƙi ko? Kai ne kai kaza ya Ubangiji ni. Sai Allah ya gama lissafo ma laifuffukanka, sai ce to a duniya wa ya rufa ma asiri ba a sani ba? Sai ya Ubangiji kai ka rufa ma asiri. Sai ce to yau ma na sake rufa ma asiri, a tai da shi aljanna. Wannan shine hisabi mai sauƙi. Amma manzan Allah ya ce duk wanda Allah ya ce mai kai me yasa ka yi kaza, dan wuta ne. A to me zaka ce ma Allah? Ya babu. Da haka mu dinga roƙon Allah hisabi mai sauƙi, Allah ya sa ya mana hisabi mai sauƙi. To ina ganin a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji in an busa ƙaho ɗin nan an tattari gaban Allah, yayan aljanna za su kasance, su kuma yan wuta ya za su kasance. Allah ya sa mu da cikin bayansa yan aljanna din, Allah ya kare mu daga cikin yan wuta din. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 50 da nawa kenan? 55 ko? Insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki da abubuwan da suke faruwa na ayyukan ta'addanci, muna tawassuli da wannan azumi da muke da karatuttukanmu na Alƙur'ani da sallolinmu da ƙiyamun lailinmu, duk muna tawassuli da su ya Allah. Allah ka yaye mana wannan musiba da muke ciki. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba sai don tausanka da rahamarka. Allah, masu wannan aiki na ta'addanci bayanka ne, Allah ka yi mana maganinsu. Allah kare mu daga cutar wasu da sharrinsu. Allah ka tsare mu ka kare mu a duk inda muke. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.